Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barkatu, 'yan uwana 'yan Najeriya. Wannan magana da zan yi ba magana zan yi akan ɗan siyasa ba. Yanzu babu wani magana wani ɗan siyasa ma mu a gaban mu akan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. In har za a iya ɗauke general ɗin soja, to kai wane ne da ba za a iya sace ka ba? Dama mun gaya muku wannan matsalolin da suke faruwa, wallahi sai an kwana an tashi. In dai ba mu tsaya an ɗauki mataki ba akan wannan abubuwan da yake faruwa, sai an zo har cikin gida, cikin gari ana ɗaukan mutane. Ba ma magana wai mu fito mu zanga-zanga ba. Yanzu magana zanga-zanga, mu 'yan arewa mun lalata komai, ba mu da wata matsala illa 'yan arewa. Mu kanmu 'yan arewan da kanmu ne matsalar Najeriya. Yanzu aka fito aka ce za a yi zanga-zanga, billahi lazi 'yan siyasan nan a cikin su ne za su turo wasu mutane su zo su lalata abin, a tada rigima, salon a ce za a kama mutanen da za su yi zanga-zanga. Amma kamar yadda ko ga 'yan kudu sun yi, 'yan kudu ba a taɓa ɗauke mutanen su ba. Da aka zo aka ɗauke a Oyo, aka ɗauke musu students ɗin da Oyo suka fito kwansu da kwarkwatarsu, duk wani celebrities na kudu ya fito ya magana. Ku duba Davido, rigar da ya sa duk wani sunan ɗalibi ne yake gaya wa duniya ana suna cikin matsala. Amma mu ba za mu iya ba. Mu billahi lazi a mutanen mu wani za a iya bashi kuɗi ma ya siyar da iyayensa. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Wallahi akan wannan magana ni ba zan ji tsoron wani ba ko in ji tsoron wata. Ni dan Najeriya ne, ba ni da ƙasar da ta wuce Najeriya. Kamata ya abin da Very Dark Man ya yi, ya ɗebi mutanensa a suka yi sanarwa suka je Abuja suka tare. Kamata ya mu ma mu je Abuja mu tare, kamar yadda ai akwai tsaro a Abuja. Ba ta gari ma ba zai zo ya ƙoƙarin ya ce zai wani wai tada rigima ba ko wani menene. Kamata ya duk yan arewa da yan Kano da duk wani state da wanda ake matsalar tsaro da wanda ma ba a yi, duk mu zo mu haɗa a Abuja. Wallahi in za a yi wata ɗaya a Abuja sai na yi. Mu zo mu taɓa duk wannan, duk wani ɓarawo da wani gunki da wani azzalimi a duk garin su ne Abuja. Ko ba haka ba? Mu je mu tare a garin mu tare. Wallahi tallahi ba za mu yi sati 2 ba sai waɗannan mutanen sun san yadda suka ɗauki mataki. Ai mu babu matsalar arewa irin mu 'yan arewa. Kun ga wannan gwamnonin namu, gwamnonin nan namu na arewa, ban taɓa ganin mutane 'yan san zuciya ba akan biyan buƙatar su. Wallahi ba ruwan su ma da mutane, saboda ai duk wannan matsalar da ke faruwa suna da ruwa, suna da tsaki. Kuɗi ake ba su, kuɗin da aka ba su ne suka ja baki suka shiru. Ba a ba su duk kuɗaɗen da ake ba su lokacin da aka cire subsidy, ba ana ba su kuɗaɗe ba. In mun ga laifin ma shugaban ƙasar, su ma mu ga laifin su, duk da haɗin bakin su. Dan haka billahi lazi mu fito kwanmu da kwarkwatan mu. Kun ga wannan Abuja can ne garin gumakan. Duk wani mara tsoron Allah da wani azzalimi a can yake. Zuwa za mu tare a garin kwanmu da kwarkwatan mu har sai sun fito sun ɗauki mataki. Da a ce iyayensu ake ɗauka ko su ake ɗauka, dole sai sun ɗau mataki. Kuma ni da nake fitowa nake wannan maganar, babu wani maganar tsoro a tattare da ni. Ni dan Najeriya ne. Yanda kake tunanin ka zama shugaban kasa, zan iya zama shugaban kasa. Yanda kake tunanin ka zama gwamno, zan iya zama gwamno. Yanda kake tunanin ka zama reps, zan iya zama reps. Yanda kake tunanin ka zama senator, zan iya zama senator. Mutum ko shi ya karɓo yanci, ni bai fi ni ma asali a Najeriya ba. Babu wani dan iska da zamu daga kafa. Ku ji tsoron, a daina ma magana tsoron Allah ku, don ku ba ku tsoron Allah ma. Duk waɗannan tanadi abin da za ku gaya wa Allah. Saboda ni abin da na lura, kun ga 'yan arewan nan, 'yan arewan nan, ko mutum ne ya taso da magana yuyu da manyan arewan namu da kowa, kuɗi ake ba su silip. Don haka wallahi ku tanadi abin da za ku gaya wa Allah, ku tanadi abin da za ku gaya wa Allah. Saboda yanzu a bakka ma a Najeriya, ɗan Najeriya a bakka ma garaye abin ya gagara. Abin da yake faruwa, kai da kanka in ba za ka yi magana ba, ka zuciyarka tana raɗaɗi, tana zafi. Don haka a gyara, ko kuma Allah ya kawo mana duk wani azzalimi, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah ka ɗauki rayuwar duk wani azzalimi wanda yake da sa hannu akan abin da yake faruwa. Gwamnati in ta ce za ta gyara fa za ta gyara, babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Ba zai yi wasu tsirarin mutane 'yan kaɗan su zo su dinga tada mana hankali su hana mu zaman lafiya a ƙasar mu ba. A shekarun baya ba za ka iya tafiya nan ka tafi duk inda za ka je a Najeriya cikin kwanciyar hankali, amma nan ko nan da nan za ka je kana ɗarɗarkar a sace ka. Ha, wallahi duk wani azzalimi da wanda yake da sa hannu a cikin wannan abin da ake wa 'yan Najeriya, wallahi tallahi Allah ya isa ban yafe ba. Yanzu wannan general din sojan da aka ɗauke, ku sojoji ya kamata wannan abin ma ya zama izina akan ku. General din soja fa, ko dan banga aka sace ba ya kamata ma fa hankali ya tashi ba. Dan banga ma, balantana general din soja. Kai, Allah ya sauke waɗannan mutanen da Allah kashe mu.